Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar babban birnin tarayya Abuja zuwa jihar Legas a ranar Juma'a domin bikin babban sallah. A wani jawabi da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar a yau, ya bayyana cewa shugaban ƙasar zai gabatar da sallar Idi babba a jihar Legas, sannan zai yi hutun sallar a can. Ƙungiyar Ƙananan Hukumomin Najeriya (ALGON) ta nuna damuwanta akan Naira 62,000 ɗin da gwamnatin tarayya ta yi wa 'yan ƙwadago tayi a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi, inda ta ce matuƙar aka amince da albashin zai zame wa ƙananan hukumomin Najeriya alaƙaƙai. Da yake magana a gidan talabijin ɗin Channels a jiya Alhamis, shugaban ƙungiyar ALGON ɗin ta ƙasa Aminu Mu'azu Mai Fata ya bayyana cewa zai yi wahala ga ƙananan hukumomi su iya biyan Naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Mai Fata ya ƙara faɗin cewa a cikin ƙananan hukumomi 774 ɗin, har yanzu akwai wasu da dama da suke shan wahala na biyan Naira 30,000 ɗin da aka amince da shi a shekarar 2019. Wata kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta umarci gwamnatin Kano da ta biya Naira miliyan 10 a matsayin diyyan tauye wa Sarkin Kano na 15 a jerin sarakunan Fulani Aminu Ado Bayero haƙƙinsa na ɗan adam. Mai Shari'a Simon Amobeda shi ne ya bayar da umarnin a yayin da yake yanke hukunci a ƙarar da Aminu Ado ya shigar akan tauye mishi haƙƙinsa na ɗan adam. Mai Shari'a Amobeda ya bayyana umarnin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayar na kama Aminu Ado Bayero a matsayin saɓa doka, wanda kuma haka ya tursasa wa Aminu Ado zaman gida domin gudun kar a kama shi. A yau Juma'a ne Babban Kotun Jamhuriyar Nijar ta ɗage wa haramtaccen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kariya, inda hakan ya bayar da daman a iya gurfanar da shi a gaban shari'a. Kotun ta yi umarnin ɗage wa Mohamed Bazoum kariya ne, in ji Audu Ɗan Galadima, shugaban kotun wanda sabuwar gwamnatin sojin ƙasar ta kafa a watan Nuwamba. Gwamnatin sojin tana zargin Bazoum ɗin da laifin cin amanar ƙasa, ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma shirin dagula ƙasar. Mai tsaron ragar tawagar Super Eagles ta Najeriya, Ojo Olorunleke, ya kammala shirinsa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Merrikh Omdurman na ƙasar Sudan daga ƙungiyar Enyimba ta Najeriya. A halin yanzu ƙungiyar Enyimba tana a mataki na uku a gasar cin kofin ƙwararru ta Najeriya, inda take da sauran wasanni guda biyu a kakar da Sporting Lagos da kuma Plateau United. Mai tsaron ragar ɗan jihar Kogi ya koma Enyimba ne daga Abia Warriors a shekarar 2021, ya kuma yi ƙungiyoyin Sunshine Stars da Giwa United da kuma Akwa United.